Faransa ta yi kakkausar suka game da jerin zarge-zargen da mahukuntan ƙasar Mali ke yi mata cewa tana taimakawa 'yan ta'adda da makamai da kuma bayanan sirri, kamar da yadda ministan harkokin wajen ƙasar ta Mali Abdullahi Diop ya sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya a rubuce. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya haɗa mana rahoto a kai.
Mataimakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen Faransa Francois Delmas, wanda ke zantawa da manema labarai a birnin Paris, ya bayyana waɗannan zarge-zarge a matsayin marasa tushe. Yana mai cewa mahukuntan Mali na furta hakan ne domin kawar da hankalin duniya game da yadda matsalolin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a wannan ƙasa. Delmas ya ce mahukuntan na ƙoƙarin ɓoye gazawarsu ce dangane da halin da fararen hula suka samu kansu saboda rashin tsaro a faɗin Mali. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ya ce aikin janye dakarun Barkhane, wanda aka kammala a ranar 15 ga wannan wata na Agusta, ya gudana ne a cikin haske tare da haɗin gwiwar sojojin Mali da sauran ƙasashe da ke taimakawa ƙasar a yaƙin da take yi da ta'addanci. Daga ƙarshe Francois Delmas ya ce Faransa za ta ci gaba da faɗa da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel da kuma sauran ƙasashe na yammacin Afirka, kamar dai sauran ƙasashen Turai da kuma Amurka da ke bayar da irin wannan gudunmawa a yankin.
Tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.